Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Tafiya Mabuɗin Ilimi na sashen Hausa na gidan rediyon ƙasar Sin, wato CRI. Sunana Fa'iza Muhammad Mustapha. A yau ina yawo a wata karkara ta birnin Chengdu. Na haɗu da wani abu da ya bani mamaki, wato street light. Street light ne dai da muka saba gani, sai dai ba street light ne kaɗai ba, ba hasken wuta kaɗai yake bayarwa ba, yana yin abubuwa yawa. Misali, kun gani a wannan wuri na street light. Ni hao, hello, hello.
Hello, hello, 你好。
Ana iya sanya caji, zaka iya sanya cajin waya, gashi nan zaka iya sanya wasu abubuwa ma caji. Kamar yanzu idan mutum yana bakin titi muna jiran mota, wani lokaci ba mu da cajin a wayanmu, za mu iya cire USB idan muna da shi kawai mu makala caji. Sannan baya ga caji, baya ga hasken da yake badawa, kun ga akwai kyamarori a jiki. Yana ɗaukan hoto da bidiyon masu karya dokokin hanya saboda a kama su kuma tare da shaida. Banda haka, wani abu gwanin ban sha'awa shine yana iya cajin mota. Bari in nuna muku. Kun gani? Irin motoci masu sabbin makamashi yana iya cajin mota. Abin da ake buƙata shine ai scanning wannan code ɗin, sai kuma a shigar da bayanai. Banda haka, wannan abin ni me zan ce mishi ne, ya ƙunshi abubuwan fasaha daban-daban na zamani. Yana iya samar da wutar lantarki ga waɗannan gidaje da ke kusa da shi idan ba su da wuta. Baya ga kasancewarta tashar samar da lantarki, tasha ce kuma ta samar da sadarwar 5G tare da Wi-Fi. Sannan kuma banda motoci masu tafiya, akan ajiye kekuna a wannan wuri. Wannan street light yana iya gargaɗi idan aka ajiye shi ba daidai ba. Akwai wuraren da ya kamata a ajiye kekuna, kuma akwai yadda ya kamata a yi parking ɗinsu. Ni a gani na wannan fasaha ce mai haɗe da sa ido da tsare doka da oda. Don Allah, menene ra'ayinku game da wannan sabuwar fasaha? Gaskiya ban taɓa ganin irin ta ba, kuma ta burge ni. Sai na ji daga gare ku kamar kullum. Na gode.